Assalamu alaikum warahmatullah. Karnukan farautan Turawa ba su gajiya kuma ba su karewa. Wata sabuwar ƙungiya ta hito tana neman a saki tsohon shugaban ƙasa Bazoum, hamma sun yi wani cin mutunci ga hukuma tamu ta Nijar da sojawanmu na Nijar. Sannan bayan kama tsohon DG na Douane, Colonel Ubandawaki, yanzu mun samu labarin na cewa an canza duka wasu directeur régional kenan, duka wani directeur na garuruwa daban-daban na Nijar an canza su. Da gyaran diflomasiya, mun gani Ghana, mun gani Senegal, mun gani Mali suna ƙoƙari su gyara diplomasiyansu, sannan su jawo hankalin 'yan ƙasansu na waje don su zo su bunƙasa arziki a cikin ƙasa. Amma Nijar sai muke tambaya, ya ne diplomasiyanmu? Yaushe za mu fara ganin gyara? Yaushe za mu fara ganin jayo kai da diplomasiyanmu take yi ma 'yan Nijar da suke waje don su zo su bunƙasa arziki a cikin ƙasa? Da farko dai zancen karnukan farautar Faransa. Wata ƙungiya da ta hito da ake kiranta G25 Niger. G25 kenan suna kiran kansu wai Groupement des Organisations de la Société Civile et des Médias. G25 Niger. Mutane ne wanda baka ma san menene amfaninsu a cikin ƙasan ba. Sun ce wai sun zamna ne suna kira don taɓarɓacewa demokarasiya da tsaro da rayuwar mutum a cikin Niger. Nan abun rainin wayan da ya kamata gaskiya mu karanta ko mu saurara mu ji. Da farko wai suka ce matsalolin yanzu da suke cikin Niger na cewa ba a kula da haƙƙin ɗan adam. Kullum wayannan ƙungiyoyin idan sun yi to suna magana wai haƙƙin ɗan adam don su nemi kuɗi daga mutanen da suke ba su kenan. Wai sun ce ana tsaye da mutane, ana kama mutane, ana sa wasu ma cikin gidan kaso ba tare da ma an yi wani bincike a cikin su ba. Har ma halakan kula da ɗan adam abu ne wanda yanzu ya ɓaci a cikin Nijar, babu wani kula kenan, cin zarafin kowa ake a cikin Nijar. Na biyu suka ce isolement diplomatique, suna nufin wai su ce yanzu a diplomasin mu ta Nijar an bar mu, duniya duka ba a yi da mu. Diplomasin mu ta Nijar mun gani duk da cewa akwai abubuwa da ya kamata a gyara, amma mun san da cewa duniya tana yi da mu. Gashi na ambasadori da muka gani a cikin wayannan wata biyun, fiye da ambasador na ƙasashe guda 10 na manyan ƙasashe wanda suka kawo sababbin jakadunsu suka zamna a ƙasa. Na uku suka ce souffrance financière, akwai wahalan kuɗi. Haka nan ne a Niger, kamar kowace ƙasa, idan an zo an yi juyin mulki ana canza tafiya, dole wasu sun rasa aikin su, dole wasu kasuwanci sun tsaya, dole sai an samu wani abu. Amma wai da suka zo suka ce rashin aiki, musamman ma wurin yara, amma ya yi yawa, wurin matasa kenan ya yi yawa, amma service public ta ɓace, amma famille da mutane suna rayuwa cikin tsanani. Na huɗu sai suka zo suka ce impasse sécuritaire. Wannan nan ne ya kamata gaskiya hukuma ta ɗauka ma irin wa'annan mutanen mataki. Suka yi maganan zancen security, wai suka ce yanzu a Niger babu wani plan daga hukuma, daga sojawanmu na Niger na yaƙi da ta'addanci. A Hausance kenan wa'annan mutanen suna so su ce sojawanmu ba su ma san me suke ba da yaƙi da ta'addanci, abin da ya sa yanzu wai tsaro ya ƙara ma taɓarɓacewa gaba ɗaya a cikin Niger. A haka wai sai suka ce to akwai abubuwa guda huɗu wanda suke so a yi su nan da nan. Na farko, a saki Bazoum nan da nan da duka wai wasu wanda aka kama 'yan politique. Na biyu, a dawo ordre constitutionnel, a dawo da demokrasiya nan da nan. Na ukun shi, a girmama haƙƙin ɗan adam a cikin Niger. Sannan kuma na hudun shi, wa a samu strategy ta ƙasa wanda za a haɗa da kowa da kowa da a yaƙi da ta'addanci. Ni a gani na wannan bayanin na wannan ƙungiyar G25 nan cin zarafin ƙasa ne, cin zarafin hukuma ne, cin zarafin sojawa ne. Kuma in shawara ne za a ɗauka, wayannan a nemi duk inda suke, in a Nijar suke, a kama su, tun da sun yi maganan tsaro, a kai su a gaba su yi yaƙi kamar yadda ake a Burkina Faso, su yi yaƙi da ta'addanci. Idan sun tabbatar da cewa an samu zaman lafiya, sai su dawo a yi demokrasi kamar yadda suke so. Sai mu je zancen Douane. Mun gani da cewa an kama Uban Dawaki da ma wasu mutane na abubuwa da yawa na cin kuɗin ƙasa kuma da wasa da arzikin ƙasa da kuɗaɗe da yawa da na harkan Douane. Sai muka samu wani labari na cewa daga Ministère des Finances, don tabbatar da cewa an gyara harkan Douane kenan, yanzu sai muka samu labarin na cewa duka directeur régional na Niger gaba ɗaya na Douane an canza su. Tawa, Zinder, Agadez, Maradi, Dosso, Diffa, kuma guda shine Tillabéri da Niamey. Wannan ba abun wasa ba ne, wannan babban magana ce na cewa An canza dama, mun gani da shi kanshi DG kin na douane gaba ɗaya na Niger an canza shi 'yan watanni da suka wuce, yanzu kuma an canza DG régional gaba ɗaya. Sannan kuma kenan tabbaci na akwai mutane da yawa wanda za a cancanza su don a tabbatar da cewa harkan douane kin nan ta gyaru. Harkan douane a Niger, babu wanda bai sani ba da cewa abu ne na cin zarafin ƙasa. Duka ɗan ƙasa mai kasuwanci, kai ba ma har masu kasuwanci ba, har wanda yake fita ya shiga wani gari ya dawo, ba ma wajen Niger ba, in ya sayi wasu 'yan kayayyaki, douane suna cin zarafin shi. Na biyu kuma shine na cewa arzikin ƙasa da suke shigan ma amma douane, yawanci mutane ne daban suke ƙara arzikinsu, kenan arzikin ƙasa bai yi ma ƙasa amfani sosai ba. Da fatan cewa wa'annan matakan da aka ɗauka na gaskiya ne, yanzu za a samu a girmama haƙƙin amma mutanen ƙasa na cin zarafin nan da ake musu a bisa hanyoyi, a bisa poste de police, a bisa shiga daga frontière na douane. Sannan kuma da fatan cewa kuɗin da ake tattarawa na douane za mu fara ganin amfanin su don gyara ƙasa da bunƙasa arzikin ƙasa. Zancen diplomasi da gyaran diplomasi, wani labari ya hito muka gani da cewa ƙasar China ta aiko sabon ambassadeur kinta. Gashi na a wannan foton, shine na cewa kenan amma président kin protocole na ministère kin mu ta harkokin waje shine ma je tarbi wannan sabon ambassadeur na China. Idan mun koma baya, za mu tuna da cewa akwai matsaloli da muka samu tun na harkar petrol kinan da hashi da kanshi shugaban ƙasar mu General Tchiani da ya yi magana bisa gidan talabijin na cewa ambassadeur ke ƙasar China nan an yi haɗin baki da shi don a riƙa yi mana wasu ƙulla-ƙulla daban. Ya je yana haɗa baki da wasu 'yan ta'adda don su su kare arzikinsu amma su ɓata mana ƙasa. Wancan tsohon ambassadeur ya huce, mun sani. Yanzu ga sabo nan ya zo, da fatan wannan sabon zai yi aiki don gyara duka wasu alaƙoƙi na baya da suka wuce, don kuma ya zamanto da cewa alaƙar Nijar da China yanzu alaƙa ce ta kirki, alaƙa ce su su samu mu ma mu samu, cikin girmamawa, cikin mutunci. Diplomasi kuma har yau mun gani shugaban ƙasan Ghana cikin wani bayani da ya hito ya yi maganan gyara diplomasin ƙasansu. Ya ce suna nan ya yi ma ministan harkokin waje na ƙasar Ghana da ministan kuɗi na ƙasar Ghana don duka ma'aikatansu da suke ƙasashen waje su daina ɗaukan gidajen haya a waje, sannan kuma ambassadeur su gaba ɗaya batta zama a gidajen haya ne, za su riƙa ta a ƙasashen waje. Ya ce za su sayi gidaje a duka ƙasashen waje, ya zamanto mulkin ƙasar Ghana ne, duk ma'aikatan da suka fita can za su zamna. Wannan cikin rage kashe kuɗi ne da ake. Ghana a kowace shekara tana kashe kusan miliyan 15 na dolar don biyan kuɗin haya na ma'aikatanta da suke ƙasashen waje ko kuma wasu ambassadeur da suke ƙasashen waje. Abun nan ya ce zai daina. Wani abu ne mai matuƙar muhimmanci wurin gyara diplomasiya kuma wurin kare kuɗin ƙasa. Daga Mali sai muka gani bayani ya hito daga ministar kinsu mai kula da 'yan Mali a ƙasashen waje na cewa za su yi wani babban taro a garin New York ranar 15 ga wannan watan na September, don za su haɗu da duk 'yan Mali da suke ƙasar Amurka su tantamna na bisa menene za su iya su yi na kasuwanci na bunƙasa arziki a Mali, kuma su saurara su ma daga 'yan ƙasar Malikin da suke ƙasar Amurka menene buƙatansu don a sauƙaƙa musu. Daga Senegal mun gani na cewa Firayim Ministan su Usman Sonko zai yi tafiya ranar 13 da 14 ina ga wannan wata a ƙasar Italy, zai zamna da 'yan Senegal da suke duka ƙasashen Europe don su ma su tantamna na bunƙasa arziki da kama ma diasporansu. Nan tambaya ga Niger, diplomasiyar mu kullum muke tambayan, to yaushe ne zan mu gani an yi gyara kamar yadda muka ga shugaban ƙasan Ghana nan na cewa rage kashe-kashen kuɗi ga ma'aikatan 'yan diplomat da suke waje? Abu ne mai mahimmanci tunda diplomasi ƙofa ce wanda ake wasa da kuɗi fiye ma da yadda kake tsammani. Na biyu, sannan kuma 'yan Nijar, muna da miliyayyukan 'yan Nijar da suke waje, ko a Afirka, ko a Europe, ko a America, ko a Asia, akwai mu da 'yan Nijar da yawa a waje. Yaushe ne zan mu ga Nijar ta hito program wanda za ta fara kula da 'yan diasporanta, yadda za ta riƙa jawo hankalin 'yan diaspora da su zo su bunƙasa arziki? Duka duniya yau gaba ɗaya, ko manyan ƙasashe ko ƙananan ƙasashe, kula da 'yan diasporansu wala shine ƙofa mai muhimmanci na bunƙasa arziki a cikin ƙasashen sunan. Tambaya ce wanda ɗan Nijar kullum yake yi ma kanshi, tunda yana ganin sauran ƙasashe ga suna harkoki suna kamawa, suna gyarawa harkan diplomasiyansu da harkan 'yan ƙasarsu da suke ƙasashen waje. Da fatan mu ma zan mu ga wannan gyaran a cikin ƙasar mu Nijar daga ma'aikatan mu na Affaires étrangères. Labaruka kenan na ƙasashen mu, sai mu haɗu da ku da sauran labaru.
Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.